Kaza kaza, aikin banza ka yi don a ce shuja'un, to ba a cewa ba za ka samu karɓuwa irin wanda ya samu ba, saboda shi bai ko son ma ka ce ma saboda shi. Mutumin da ya assasa ma mutane Nasrul Islam don a jawo malamai na zauruka da ke karantawa da wahala, gwamnati ba ta ba su komi, kuma ƙasa suke wa hidima, su ma 'yan ƙasa ne, sun cancanci a ba su wani abu na gwamnati, amma ba a ba su. Sai malam ya assasa Nasrul Islam cikin aljihun shi zamanin Obasanjo, lokacin a Tafidan Katsina marigayi Alhaji Shehu Musa Yar'adua shine mataimaki. Da malam ya yi wannan, aka tattaro malamai, ana ba su albashi haka, ana musu course, ana masu shawarwari, ana saita su, ana koyar da su wasu abubuwa. Ka san komi karatun ka, in ba ka cuɗanya da mutane, za ka ɗan samu ƙauyanci ya shigo ka. To wannan ana ɗan ɗebe ma malamai irin wannan da ɗan tsoro na rashin iya magana, ba su iya magana. Amma ɗan wannan zama da ake yi na yin mitin, sai zan kowane ana ta da shi ya yi magana, sai an kasa ba. Mutane sun fara samun kuɗi, wasu habbatun ma mota da gidaje. Sai sun kace sai an cire Malam Abubakar Gumi in dai gwamnati na son abin ya yi kyau. To wanda aka tura, wanda au wakilin ba Obasanjo ba ne, tunda shi bai da alaka da Nasrul Islam, ko yana da? Baya da. Wa aka tura? Shehu Musa Yar'adua. Yana lallaɓar su, a'a, ku je a hankali, ina in dai gwamnati tana son aikin nan shi, wallahi sai an cire shi. Sai ya ce, to ku saurara, tun da ba ku gane ba, kun ga wannan kwamiti da kuke gani? Ya ce wallahi na Malam Abubakar Gumi ne, wallahi shi ya fara cikin jikin shi, ya lallabi gwamnati ta shigo, ita ma ta yi nata taimako. Don haka ba na gwamnati ba ne, ku yake son shi, adda abin shi ma shi ne ke taimaka muku. Sai baki ya ruhe, ba wanda za ka yi, kuma ba ka iya cewa ka bari tun da kana samun wani abu na shigo ka. Ai kaga har yanzu ba a ban Nasu Islamic din ba, kuma kana jin ana ɓaci ne akan ta. To don me ya kuma jawo sarakunan ƙasa ga ya ce duk su shigo? Shi malam bai ko so a ce ma ga wani ɓangare ga wani ɓangare ba ma. Wallahi je ka karanta littafin shi Where I Stand ka gani me ya ce. Mawallafin littafin wanda ke rubutawa yana nan da ran shi. Na san wayanda abokan shi, wayanda nake tare da su, in kana so ma sai an haɗa ka da su, su baka nan ba shi ka kira shi, yana nan da rai. Allah ya taimaka mana. Saboda maslaha sai malam ya ce, to abinda nake so, ranka ya daɗe, ni tun da ba su so na, na sauka saboda tahiyar dai ta ci gaba. Haka ake yi. Ya ce tahiyar ta ci gaba, ni ba komai, su ci gaba, ni ba sai an sani ba. To kaji kana cewa wannan na da wani ra'ayi. Don haka malam bai da wani abu illa kurum an ce mai ke ma daɗi gare, ya ce ga kurun ana karatu. Kaji abin da kurun kawa malam daɗi. Kaga yanzu duk hirar da an kai da mu ba BBC mu sun hira da mu ba, an ce me kai maka daɗi kaza kaza kaza. Na ce saboda ina ɗan ƙauye, Allah ya jawo ni ya fahimtar da ni gwargwado. To shi abin da kawa malam daɗi kurun ya ga kurun an zauna ana ta karatu. Shi ba zaman shi ɗan ƙauye da kaza, a'a, ga dai wasu na ta ganewa ne. Kaga kaina ne wa ko ba shi ya himin daɗi ba ne. To shi ko ya ga wasu irin mu irin mu suna ganewa, shi kuma shi ne kai mai daɗi. Akwai bambanci. Kuma ko ka zauna ka tsara gawa da za ka cewa, kana zuwa ana hira da kai, sai bakin ka ya gwabce, sai ka sauka sai ka ce kat, na mance da kaza ban faɗi ba, ba a yanka ma rabon ba wallahi mala. Allah ya sa mu gane. To don haka ƙaulus sahabi, ƙaulus sahabi idan har yana da nasi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afradukum Zaid ibn Thabit, wanda ya fi ku iya rabon gado shine Zaidun. Haka ne ko ba haka ba? To sai ya kasance dubi Muwaɗɗa, in dai kana karanta Muwaɗɗa da basira, bi ma'ana ina ne da basira, ko da ka karanci Muwaɗɗa a ce dama ɗalibin karatu ne kai, ba sama'i kawai kai ba, kana bi za ka ga ya an kawo riwayoyi. Al'imamu Malik yana karkatawa ga Umar bin al-Khattab da Abdullahi Ibn Umar da yawa riwayarsu, bi ma'ana abin da suke a kai yana yawan karkatawa gare shi. Ba wani abu ba ne ba ko saboda nassi Da Umar dan Khattabi ya samu na cewa ba su zama wuri guda da shaidan, shi yasa Malik ya laɓe cikin wannan inuwa. A to inda shaidan bai zuwa, ai kaga nan ne malaba. Haka ne ko ba haka ba? Kuna gane wannan? Allah ya taimaka. To idan aka samu irin Zaidun yayi karo da abin nan, to haka abin yake. To na ɗauko magana game da gadon rabi da Ibn Abbas ya ce, sai ne wata duniya. Ubangiji ta'ala ƙarshen sura ya ce: yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayyin Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Yastaftunaka, suna neman ka fatawa. Menene? Qulillahu yuftikum, kace Allah zai muku fatawa fil kalala, game da gadon kalala, mutumin da ya mutu bai da asali ba ya dare shi. In imru'un halaka, idan mutum ya halaka, laysa lahu waladun, ba ya da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da yar uwa, min abin wa ummin aw min abin faqat, wato yar uwa shaqiqiya ko li'abiya, falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abin da ya bari. Ma taraka, sai malaman su ce ma taraka ay al-akh, abin da shi dan uwan ya bari.